Wazifa kenan wadda mabiya ɗariƙar Tijjaniya suke yi a faɗin duniya. Shin menene wazifa? Me kuma mahimmancinta ga mabiya ɗariƙar Tijjaniya? A ranar wata Juma'a a birnin Kano, na ziyarci Jami'u Maulana Sheikh Alƙarmawi wadda take a unguwar Ƙofar Waika a birnin Kano, domin ganewa idona ko ziyartar yadda ake yin wazifa a wannan zawiya. To amma da zuwa na tun da farko, na fara ne da ganawa da shehin wannan zawiya, wato Sheikh Abdulwahid Muhammadul Nazifi, wanda ake kira Alƙarmawi, inda na tambaye shi shin mecece wazifa, sai ya min bayani da cewa
zikirin Juma'a kenan. Ɗariƙar Tijjaniya dama ɗariƙa ce da take da wasu ayyuka masu rukunai kamar haka. Akwai wazifa kullum so ɗaya, sai lazimi so biyu safe da yamma. Abu na uku, rukunin na ukun nata shine zikirin Juma'a, shi kuma so ɗaya a sati ana yi bayan la'asar ɗin ranar Juma'a ne ake haɗuwa a yi zikiri har gurubi faɗuwar rana.
Bayan yi masa wannan tambaya da kuma amsa da ya bani kamar yadda kuka ji, na tsaya domin na gane wa idona yadda ake yin wannan wazifa. Da farko dai masallacin ya kasance babu kowa, amma daga bisani sai ga wani bawan Allah wanda ke kula da wannan masallaci, wato ladanin masallacin, ya zo ya fara shimfiɗa wani farin kyalle wanda ke nuna cewar a nan ne za a yi wazifa. A hankali bayan an shimfiɗa wannan kyallen, sai mutane suka fara shigowa cikin wannan masallaci, suna taruwa a guri guda inda kowa ke neman gurinsa ya zauna har zuwa jiran lokacin da shehin zai fito. Daga nan ne sai a fara wazifa. Bayan shehin ya fito ne kamar yadda kuke gani, kawai sai aka fara wannan zikiri na wazifa. Shi wannan zikiri na wazifa ana yin sa ne nau'i-nau'i. To ko ina mahimmancin wannan wazifa? Malam Abdulwahid Muhammadu Nazifi ya ce
muhimmi ne sosai a cikin ɗariƙar Tijjaniya, don shine ɗayan rukunai guda uku. Kuma kamar yadda kowa ya sani, ana haɗuwa ne a zauna a yi hailala, a yi zikiri, ambaci Allah har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Idan 'yan uwa suka samu aka haɗu a zawiya, ana ta yi ne ba tare da adadi ba. Kuma muhimmin abu ne wanda ya bar zikirin da gangan babu uzuri har sau uku ba tare da wani dalili ba, to ba daga zikirin ba, daga ɗariƙa ma ya kori kansa. Amma idan da uzuri ne na shari'a da aka yarda da shi, kamar abin da ya shafi wani abu na shari'a da idan da kuma al'ada a ce ka taho za ka je, ko wani uzuri ya tare ka baka samu zuwa ba, ko kuma hidimar iyaye, ko wani hidimar shehi, ko kuma mace tana tsaye da hidimar miji har lokaci ya shige bata sami yi ba, to wannan babu ramuwa. Mun samu ramana daga kakan Maulana Shehu Ahmadu Tijjani, shine ma'aikin Allah, kan cewar wannan Allah ya mana mala'iku suna yin niyaba. Amma duba da muhimmancin lamari babu ramuwa a zikirin juma'a. Amma daga baya mutaakhirina min ulama'i ɗariƙar Tijaniya sun kyautata cewar a dinga ramawa in an samu abin da ya hana mutum yi, domin muhimmantar da zikirin juma'a saboda muhimmancinsa a cikin ɗariƙar mu ta Tijaniya.
A wannan karan yayin da ake zikirin wazifar an canza salon zikirin, inda mazikirta suka koma suna faɗin Allah, Allah, Allah kamar dai yadda za ku gani. Ita fa wannan wazifa da ta zama wajibi ga mabiya ɗariƙar Tijjaniya, Sheikh Muhammadu Nazifi ya ce in dai har mutum ya yi sati 3 rigis bai je wannan wazifa ba, to ya ma sallami kansa daga ɗariƙar Tijjaniya. Hasali ma ita wannan wazifar da ake yinta tana da wasu ladduba da ake lazumta a yayin yinta, kamar yadda Malam Nazifi ya mun ƙarin gaske.
Akwai ladubba da ya zama wajibi mai zikiri ya lazumta. Na farko dama ladubban tsarki, tunda alwazifatu kas-salat was-salatu kal-wazifa. Duk ladubban da yake kan mai sallah ya tsarki na guda biyu, hadasi da habasi, sannan ya tsarkaka a jikinsa da tufafinsa da wajen zamansa. Haka yake, wannan ladubba ne da ya zama kuma sharaɗi ga mai zikiri. Mai zikirin juma'a dole ya zama yana da alwala kuma ba janaba jikinsa, sannan jikinsa rigarsa da tsarki, wajen da zai zauna da tsarki, kuma ya zama cikin jama'a, a taro ake yi, jam'i ne. Yau to wannan shine. Sannan kuma ya zamanto duk wani abin da kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai iya bashi ya koro masa na albarkacin wannan zama na zikiri da muke yi haɗe da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma baiwa ce ta Allah, Allah zai kawo masa tsarkakar zuciya da gyaruwar lamari da kuma hangen Allah. Yana daga ladubban zikirin juma'a mutum ya dinga huduri na ma'anar zikirin, ya dinga jin ma'anar zikiri. Na ce la ilaha illallah ko na ce Allah Allah, me nake nufi? Idan dai mutum yana da ikon ya san haka. Sannan ya dinga huduri na girmamawa da hadarto ainihin Allah da kuma hadarto wato sura ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma hadarto sura shehinka har zuwa hadarto sura har ta tafi kan shehu mutum Ahmad Tijani. Daga nan ko mutum zai daɗa samun yin huduri na hango sura shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama a gabansa. Idan ko wannan ta samu a zuciya, ga sanin ma'anar zikiri, ga hudurin girman Allah, ga hudurin manzon Allah da surar shehi, to ai kaga baki ɗaya nutsuwa za ta samu, kuma abin nema na ijaba da samun nutsuwar zuciya da kuma samun shiga hadara Allah ta samu ga mutum. Wannan su ne daga cikin adabu waɗanda suka ta'allaka da zikiri.
A yayin da ake wannan wazifa, bayan karanta kalmar la ilaha illallahu ana faɗin Allah Allah, akan yi istighfari da kuma salatin annabi wanda ake karanta jawharatul kamal. Bayan an gama yin wannan zikirai, a yayin da ake wannan zama na wazifa, Ana yin zama ne a yi zaman harɗe, wato irin zaman da ake yi a sallah. Gwiwar ɗaya tana taɓa gwiwar ɗaya, kamar yadda Malam Nazifi ya mun bayani.
A zauna da 'yan uwa zama mai kyau, gwiwa da gwiwa, a yi ji daɗin juna, kuma an gama a gaggaisa da juna, salamu alaikum, salamu alaikum. Inda aka gama wazifa ana gaggaisa da juna kamar yadda muke a sallah. To haka ma an gama zikiri yana daga laduba a gaggaisa da juna, kuma a yi addu'a, kuma a roƙi Allah da abin da ake buƙata, kuma Allah zai yi.
Bayan an tashi daga wazifa, an yi wa ƙasa addu'a ta zaman lafiya da yalwar arziki. Idan kuma an tashi gaba ɗaya, kafin kowa ya watse, akan gaggaisa tsakanin 'yan uwa a sa da zumunci, a kuma gaida shehin, inda daga bisani za a yi sallar magariba. Ita wannan wazifa ta ranar Juma'a ana yin ta ne a duka ranakun Juma'a, kuma wasu suna kiranta da zikirin Juma'a. Amma kamar yadda shehin ya mana jawabi, ya ce ita wazifa ana yin ta ne a kowace rana sau ɗaya. Wannan fa ita ce wazifa ta ɗariƙar Tijjaniya da ake yi. Na san ko a iya nan na baku kun fahimci mecece wazifa da mabiya ɗariƙar Tijjaniya suke yi, kun kuma fahimci yadda take da tsarinta, kun kuma gane wa idonku yadda ake yi.